To ba da dawowa gaba ta gaba a wannan shiri na musamman da muke tattaunawa da guda daga cikin mashahurai wanda su ne na gaba-gaba a batun da ya shafi al'adu, musamman a masarautar Kano, wadda ita kaɗai ce bayanai ke nuna cewar tana da wannan sarauta ta Sarki na Lako. Kamar yadda kuke biye da mu, muna tare ne da Malam Auwalu Sani, Sarkin Goron Kano kuma Sarki na Lako, kamar yadda ake bayyanawa. A baya mun taɓa batutuwa da dama, amma a yau taɓa batun da ya shafi baƙar jaka.
Ita baƙar jaka da kaji ban a samu zuwa da ita ba, domin ban abin nan ɗinta ba, a ta shiga shirgi ne ko kuma abin nan ba a samu ganin ta ba. To ita baƙar jaka, baƙar jaka ce ta saƙi mai riɓi uku, mai ciki uku kuma. Ita ce na Lako yake ratayawa yayin da ya fito wajen wannan al'ada ta wasan tashe. Aka rataya ta, duk irin abin da aka bashi a ciki zai zuba.
Ko menene?
Ko me, in kuɗi ka bashi zai sa a ciki. In me ka bashi zai sa a ciki, ko abinci ka bashi a ciki yake sata. To ita ce baƙar jaka mai fidda farin tuwo.
Mai fidda farin tuwo.
Eh, sunanta kenan. Baƙar jaka mai fidda farin tuwo.
Kirarinta kenan?
Eh, kirarinta kenan. To ita ce wacce ko me aka bayar ana sawa a ciki. Kuma za ka sha mamaki da abin da za a fito da shi daga cikinta, a ce daga ciki aka fito da shi. Sai kai mamakin ya aka yi ta cinye wannan kayan haka.
Watakan zurfi take da shi ko kuma kawai albarka ce?
Yauwa, albarkar Ramalana ne. Eh.
Kamar za a iya tuna ran da aka ce yau baƙar jaka wata fitowa da ta yi wadda ana iya tunawa a tsawon shekaru 30 tun bayan naɗa ka, ka ce lalle yau baƙar jaka kusan shi ne tun da aka samu wannan sarauta ba za a manta da wannan lokaci ba.
A ƙwarai kuwa. Ai ba ma rana ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai lokacin da ai ne shi yasa ai ka ga na baka ɗan wannan misalin na cewar in aka fito da wasu abubuwan daga cikinta sai ka ce wannan ya aka yi jakan nan ta ɗauke wannan abun. Ita saboda albarkar da Allah ya mata, saboda kuma albarkar watan Ramalana. Eh, to shi yasa ai ranakun ba za su ƙirgu ba wanda wannan aka yi farin ciki da ita, wanda kullum daman ita daman in dai an rataya ta an tafi wajen wa'inda aka tafi a cikin farin cikin ake. Yauwa, ba ta dawowa. Shi yasa ai aka sa kirarin nata tun magabatan suke kiranta da baƙar jaka mai fidda farin tuwo.
To madalla.
Eh.
Mu duba batun da ya shafi hawan jaka da Sarki Lako yake yi. Galibi sarakuna za ka ga suna hawa taguwa. Shin me yasa baka hawa jaki sai jaka? Kuma baƙar jaka?
Eh, to ita al'adar tamu ta kamar wasan kamo gauron. A baƙar jaka yawanci ake yi, ke hawanta. Saboda ita jaka in aka ce maka ga sarki can, a ce a kan me yake? In an ce a kan doki ne za a ce ai an saba ganin sarki a kan doki. In an ce a kan taguwa ce shi ce haka. To shi yasa sai su a tsari irin nasu na mutanen da sai suka ɗauko baƙar jaka. Ana cewa a kan baƙar jaka yake, za ka ga mutum ya yi murmushi ko ya tashi ma ya ce sai ya leƙa gan shi.
Saboda an san Sarki na Lako ne.
Yauwa, saboda an san to ga sarki amma an ce kuma a kan jaka. Ba doki ba, ba taguwa ba, ba alfadari ba, a kan jaka yake kuma ya yi ƙasa da yawa sai kana tsalle kana abun nan yanda za ka nemi ka gano shi. To wannan nishaɗin ake so daman a bawa shi mai kallo da mai yin azumi a cikin harkar da ya shafi irin wannan hawan na tashe ɗin.
Wannan ya kawo mu batun da ka ce nishaɗi ake so a bawa mai azumi a yayin tashe. Shin Sarki na Lako, shekaru 30 da wannan sarauta, ka taɓa kama gwauro da kanka?
To daman shi gwauro ai na Lako ne yake kamowa ko ya tura yaran su kamo, in an kamo kuma a kawo masa. Zancen kama gwauro fa daman ai Ba so ɗaya ba su in ma so ake yi ai duk shekara. Tunda akwai wanda za su zo su ce muna da gwauro a gu kaza. In ba mu watsar da abin ba. Akwai wanda za su zo su ce akwai gu kaza shi muke so a kama mana. Abokin wasanmu ne wane ya ƙi yin aure. Tunda ya ga mu ba irin gwauron da ba a ba mu ba. An je a cikin garin Kano ne. Kuma mun je mun kama shi, mun yi bibiya mun kama shi. A irin dama al'adun mutanen da can su ma duk an ba da ba irin gwauro har bayan sarki, Sarki Sunusi na ɗaya ya taɓa sa mai gidanmu ya je ya kamo.
Aka kama shi.
A je za a kama shi aka kulle gidan sai haurawa ya gudu a lokacin.
Amma daga baya ya yi auren kenan.
A ba dole ba. Sarki ne aikinsa a kansa.
To fa. To wane gwauro ne na ƙarshe da ka kama da kake iya tunawa na ƙarshe?
Na ƙarshe to ai akwai wani gwauro da na kama a Fage. Nan 'yan Bahet. Gefen inda ake karatun nan akwai lokacin da zai kai kamar shekara 5 ina jin ko shi, a zai kai kamar shekara 8. Ƙwarai kuwa.
Shine lokaci na ƙarshe da ka kama gwauro da kanka?
Shine da wanda na kama. Eh to ai saboda in yayi gaddama daman aka zo ai dole ya ladabi.
Sarki ya zo.
Eh. Ko wanda za su ta fama da su da yara amma daga an zo an ce sake shi, in ya sake shi duk jikinsa yanda ka san an zara laka kuma a sa mai igiya kuma a yi wasa da shi.
Wani sirri ne kenan na sarauta.
Ai shi ne.
To shin gwagwaren da na Lako yake kamawa kana yi musu aure ne? Kai kake musu ko kuwa ya abin yake kayawa?
Ai da yardar Allah duk wanda muka kama muka sa masa wannan karkiyar. In Allah ya so ya yarda za ka ga kafin shekara ya yi aure. Shi yasa da yawa wasu za ka ji su kamar sun canfa abun suna cewa ai in aka sama wannan abun mutum aure yake yi kaza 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 kuma ba haka ba ne dai horewa ce ta Allah.
Wata in dai an sa mai bambancin da kwaranga ko dai ita ce?
Eh, a'a ita kuranga ai daban take. Yauwa amma karkiya ita ce ta na Lako, ita ce wacce ake kamo gwauro da ita.
In dai an sawa mutum baya shekara.
Eh, insha Allahu ba zai shekara ba za ka ga ya aure.
Ba ku taɓa samun wanda aka ce ya shekara ta zagayo bai ba.
Eh to Ba za a ce ba a taɓa samu ba tunda ka ga ba kowa muka san cewar ya yi ko bai yi ba. Wani abun da za a zo a gayyace ka waccan unguwa ko waccan unguwa ko wancan gari ma ko kuma abun nan to ka ga ba zai yi auren ba za ka san cewa ko ya yi ba.
To shin ka taɓa kama gwauro a wannan shekarar kuma aka ce bai yin ba ka sake zuwa ka sake kama shi?
Eh, amma da muka sake zuwa guduwa yayi. Ba a same shi ba. Ya samu Ya samu labari.
Ya samu labari.
An kama shi a nan wajen Kiss Gadi ɗin nan. Abokansa suka zo. Masu kuɗi na garin nan, 'yan uwansu suka zo suka je aka je aka kama shi. Kuma ya yi alƙawari da kansa ya ce sarki a cire min wani abu zan yi aure. Aka cire masa. Da cikakken alƙawari ya ce zai yi aure. Aka ce Allah ya kai mu. To
Ba a yi wasan da shi ba kenan aka cire.
A an yi aka yi wasa a liƙi kai. Ma tsakanin nan da yake gurin akwai 'yan birni kuma bariki bariki ne gurin ai baka ga abin da aka yi ba sosai. To amma shekarar ta yi bai yi ba. To wane tudu wane ka san sha'ani in zance ya wuce mutum ɗaya biyu to fita yake. Suka yi shirin aka sake zuwa ya ba a same shi ba. An zaci sai yayi hikima ɗakin da yake bai sa mukulli ba. Sai ya bar shi a buɗen sai aka zaci kamar yana ciki. Sai aka zo aka duba aka je ɗin za a sake a irin kama Na sai ya zamanto baya nan.
Za a sake kama shi. Eh.
Sai da ya kwan ina jin a wannan shekarar ma dai har azumin ina jin ya wuce bai dawo ba. A yanda dai su abokan nasu Eh.
Suka ba da bayani. To kowane hali idan ka kama mutum yake tsintar kansa yana fuskantar ƙyama ko kuma 'yan mata suna rububinsa ne cewar wannan na Lako ya kama shi bari mu je maza maza.
Ai ba wani abu da zai tsinci kansa a ciki illa ya yi nadamar cewar ga 'yan uwansa Ga ƙannensa suna da aure, 'yan uwansa suna da to wannan kishin zafin an zo an kama shi an yi abu da shi a tsakanin ƙannensa, wani yana sawa ya yi. Ƙwarai kuwa, yana sa mu ɗau matakin cewar sai ya yi. Mai ana yi ɗin.
Ba dai ya fuskantar ƙyama ko tsangwama?
A to ƙyaman me za a yi? Dama wannan ba abu ne na wasa ba da aka zo aka yi na al'ada. Ai abu ne na wasa ba.
Sai dai kamar a
Ba tozarci ba ne ai. Shi an kula da kuma shi ko da yake ban sani ba ko za ka zo kan tambayar. Gwauro daban fa, tuzuru daban.
Za mu zo kan wannan gaba.
Yawwa.
Amma tun da ka kawo mu, kafin mu je wannan gaba bari mu yi wannan tambaya. Abin da ya shafi gwauro a ƙasar Hausa. Wasu suna cewa ana yin tashe ne domin kyautata yanayi na al'umma, musamman na Lako. Ya zama da cewa al'umma an samu tsari da kuma gwagware an ga an sallame su sun tafi sun yi aure.
Gaskiya ne.
Kai a ɓangarenka a matsayinka na sarki na Lako, bayan wannan hikimar da akwai wasu hikimomi wanda su ne suka saka wannan al'ada ta tashe take ci gaba har yanzu?
Eh, saboda ai shi aure tashe da kake gwauro da kake ganin su, shi gwauro fa wanda ya yi aure ya shika shine gwauro. Wanda ya san mace kenan. Wanda bai taɓa aure ba kuwa mu ba tsaran mu ba ne, ba abin neman mu ba ne wannan. A yanda muke ɗauka kuma a yanda al'adar ta zo ana ganin cewar ba zai yi fitina ba. To shi yasa ake so a kama gwauro domin me? Domin shi ya san mace. Ina fatan ka fahimci abin da nake nufi. Yawwa. To shi yasa ake al'ada take koma ake kama gwauro. Shi kuma gwauro wanda ya aure ya shika shine gwauro, wanda bai taɓa aure ba kuwa wannan mulkin mu baya kansa. Sai dai in har ya nemi ya tsufa to shine za a dinga masa barazana da na Lako.
Na'am. To ƙarin hikimar kenan.
Ƙarin hikimar kenan. Kuma shi kaga ai duk wanda aka yi masa barazana ya aure ai kamar an a yanda nake gani.
Na'am.
Saboda ai aure cika ce ta cikar kamala kuma cika ce ta addini. Ko? Saboda duk wanda yake a kai zuwan duk wanda aka zo yana aure za ka gani ba wuya ka. Ce wannan duk girmansa ba yi da aure. Ko kuwa? Da bakinka ma za ka faɗi haka. Yawwa. To shi yasa.
To wannan ya kawo mu gaɓar tambayar da ta shafi bambanci tsakanin gwauro da kuma tuzuru. Shin menene bambanci tsakanin gwauro da kuma tuzuru?
To ai shine bambancin dama na gaya maka. Shi tuzuru bai taɓa aure ba. Duk girmansa. Duk Yau ya shekara 100.
Ko ya shekara 100.
Tuzuru za a yi kiransa. Shi kuma gwauro ko shekararsa 15 wanda ya aure ya shika, gwauro za a yi kiransa. Kamar budurwa ce da bazawara. Kaga in aka ce bazawara komai ƙanƙantarta bazawara ce. In aka ce budurwa kuma in za ta shekara 50, ai budurwa ce. Domin za a ce bata taɓa aure ba. To shine kaga bambancin bazawara da budurwa, haka bambancin tuzuru yake da gwauro.
To madalla masu bibiyan mu a wannan shiri na musamman, ana tattaunawa ne da Malam Auwal Sani, sarki na Lako, ko kuma ka ce sarkin goron Kano. A wannan shiri na musamman daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garna Kowa kan mita 200.7 a zangon FM. Kuma daga wannan za mu tsahirta kafin mu je gaba ta gaba. A gaba ta gaban za mu taɓo wasu batutuwa na daban da ke da alaƙa da tashe kai tsaye. Ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi nake fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri na musamman da muke gabatarwa daga nan gidan rediyo na Garna Kowa, Premier Radio Kano. To madalla, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman da muke tattaunawa da sarki na Lako, sarkin goron Kano, Malam Auwal Sani. A wannan gaba za mu tattauna abubuwa da suka shafi wannan al'ada ta kamun gwauro. Waɗannan muhimman abubuwa kuwa su ne bayani kan waƙar da ake yi ta kama gwauro, kiɗa da ake amfani da su Da ma kuma abubuwan da ake amfani da su wurin rataya wa goron ko kuma ɗaure shi. Wannan shine abin da wannan gaba za ta mai babban bakon namu, Sarki na Lako. Sarki, bayani kan wannan waƙa da kake yi. Ban san ko za a ɗan rera mana wani ɓangare na wannan waƙa ba.
To ita waƙa ba kuma masu ansawa. Sai dai kowacce a yi muku bayani a kanta dalla-dalla.
Na'am.
Yauwa, ita waƙa daman ta Nalako a bisa al'ada tuntuni. Yana yin waƙarsa in ya zo a cikin kiɗansa da ake zuwa wajen wanda aka je wa wannan barka da shan ruwa. Ko kuma kamar gidan hakimai.
Na'am.
Da aka ziyarce su ko manyan malaman mu haka daga ciki na cikin birni. Yauwa. To ita waƙar Nalako ka ga ya farko dai kamar yadda kuka sani kuma yadda kowa yake jin ta ana yi. Farko daman yana dare da yawa 'yan samari. Su kuma masu anshi suna bin sa da haka ma rana da yawa 'yan samari. Kaga takensa na farko zai ce wasa muka zo ba faɗa ba. Ga sarki mai ɗaura gwagware. To haka su ma wannan yara za su kuma amsa masa da haka.
Na'am.
Zai ce wannan gwauro ya lalace, ya saci zare da abawa. Kuma yaran har sukan ƙasu wasu su ce shege gwauro ya lalace, ya saci zare da abawa. Haka nakan ce azumin gwauro azumin wofi, azumi tara babu na zaɓe. Haka sukan sallar gwauro sallar wofi, sallah tara babu ta zaɓe. Kaga dai a cikin waƙa ce ta Nalako. To ya danganta da wanda aka je sa. Hakimi ne, malami ne, sarki ne, akan ce wane ga ka da baƙo, ga baƙo mai ɗaura gwagware. Yauwa, to su ma sukan maimaita haka. In kuma mai gurin ya tafi, akan ce Alhaji wane ko kuma sarki wane ko kuma mai girma wane ya tafi kenan. Allah ya sake haɗa mu. To ka ji yanda ita wannan waƙa ta Nalako tana tafiya dai da abubuwa da yawa a ciki dai. Shine dai na ɗan fara taɓa maka kaɗan daga ciki domin kar a ce ba a yi ba.
To batun da ya shafi tunda an yi waƙa, mu duba batun da ya shafi kayan kiɗa. Akwai kayan kiɗa da musamman kake amfani da su.
Akwai.
To kamar wani ɗan ƙarin haske za a yi mana idan kayan kiɗan da Nalako yake amfani da su?
Kaga farko dai a kayan kiɗan Nalako akwai farko can akwai mobin, wani abu ne da ake kiransa mobin haka. To da ya ƙare saboda sha'anin ba masu iya ƙera shi.
Da ƙarfe ake yin shi.
Da ƙarfe ne haka. To akwai tandu wanda ake yi da ƙirgin sa na bujaye. Akwai wanda maƙera suke yi mai kunne biyun nan haka. Ka gane ko? Sannan tandayen ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ba, ba uku ba. Akwai ɗan ƙarami a cikinsu tumbin kamar shi ne zaƙin kiɗan. Yauwa. To haka suke a jere. Kuma su in har son samu ne, lokacin ba wuya yake yi ba. Ai tandu sai ka samu Nalako ya jera tandu guda 15.
Na'am.
To abu ne ya riga ya zo ya tarar da zamani. Yana. To amma sai ka tarar da su, to ana jera su da yawa ne su kayan kiɗan Nalako. Tandayen za a jera kamar guda biyar ko shida.
Ya danganta.
Bakwai a yanzu ya danganta. Akwai mai kuge, wannan mai ƙafa biyun da za ka ga ana tattaɓa shi haka. Akwai kuma garwa da yanzu ita ce aka sa a madadin wancan abun nan mobin. Ita ce kiɗan za ka ji an fara ƙyan, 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 ƙyan. To sai ka ji masu su kuma tandun sun ɗauka suna yi.
Na'am.
Kamar yadda za ku gani in Allah ya yarda in an jima kaɗan. Yauwa. In suka ɗauka to kuma shine za ka ji mai kugen shi ma ya ƙyallallen ƙyallallen yana yin sa yana sa shi a ciki shi ma. Kuma sai ka ji mai tumbin ɗin ɗaya warin guda ɗaya yana tumbin katatta. Shikenan za ka ji kiɗan ya tashi.
Kiɗa ya tashi.
Eh.
Watakan abin da hikima a cikin shi.
Eh, akwai hikimomi da yawa a ciki.
Kuma kenan daki-daki ake tashi ba kai tsaye ba.
Daman daki-daki ne ai. Yauwa.
To mun duba batun da ya shafi kayan kiɗa. Akwai kayan da ake amfani da su wurin kama gwauro. Da me da me ake?
Eh, daman shi wajen kamo gwauro, ai ita karkiya ita ce wannan igiyar. Sai ƙuli-ƙuli da ake jera mata, sai kuma ƙoƙo. Akwai ƙoƙo. Kama akwai ludayi. Duk kaya ne wanda suke ƙara wa ita karkiyar abun nan, me zan ce, take ƙara mata kwarjini. Yauwa.
Ita ya karkiyar take?
Za ka gan ta an naɗe ta, gwaba ce mai baki biyu haka. A naɗe take da igiya. Gaba ɗayanta. To nan kuma akwai wuya na igiyar haka da aka yi shi. Shine wanda ake rataye gwauron da shi.
Kamar dai mai kama da abin danƙo. Ƙarshen.
Yauwa, kamar ƙarshen danƙo haka na harbi ba. Yauwa, to ƙarshe to a cire fatar a haɗe wannan danƙuna. To haka take. Ka ga in aka sa mutum yayin da aka saƙalo aka murɗe, ai tana wuyansa. To haka abun nan ɗin yake. To haka shirin ita karkiya take, wanda kuma za ku iya nuna mutanenku za ku gan ta in an jima.
To, faɗi waƙa. A taƙaice idan aka ce Sarki na Lako ya bayani akan yadda yake gabatar da tashen shi, me za ka ce?
E, tashe kamar na To hawan kamun gwauro za ka ce.
gwauro. Hawan kamun gwauro.
Yauwa, na 10 ga azumi kenan. Yauwa. To shi wannan hawan kamun gwauro da kake yi shine kamar bawa Kano izinin tashe na Lako ya fara kenan. To kowa kuma ya buɗe tashe.
Sarki ya buɗe, kowa ya fara.
Yauwa, kowa ya fara. A al'adar yanda ta zo, wanda ita ce yanzu muka samu akasi ya zamanto ba a yi saboda gurɓacewar gari. Ka ga aka ce 10 ga wata ɗin nan, misalin ƙarfe 4 ko 3:30 na yamma bayan la'asar. Akan fito da kayan kiɗa nan ƙofar shi da jama'arsa.
Na'am.
A yi kiɗa, a yi kiɗa, a yi kiɗa, a yi gangan kuwa. Ya fito ya busa. A kawo wannan jaka da kake faɗa.
Baƙar jaka.
Baƙar jaka. Na Lako ya hau kanta, mutanensa suna gaba. Ana tafe ana kiɗa tun daga nan durumin na Lakon har izuwa kwanar Goda, har ku je gindin kasuwar Kurmi, ƙofar gidan sarkin Tukurwa. A nan za a ciri wannan tuta ta shaidar 10 ga azumi. Ita tutar daman da an kafa ta, ita ce shaida ta 10 ga azumi.
Tuta ana kafa ta ne da farkon Ramadana?
A'a, daren yau za a kafa ta, 9 ga watan azumi. Ta wayi gari 10, ta wuni a wannan gurin.
Na'am.
Gindin kasuwar Kurmi. 'Yan makara kenan, shine ƙofar gidan Tukurwa. To daga nan aka ciri wannan tuta. Ana tafe ana kiɗa. Yana kan wannan baƙar jaka, ana tafe ana kiɗa ta makwarari, ta Soron Ɗinki, sai ƙofar Ƙwaro, ƙofar gidan sarki. To aka zauna aka je ƙofar gidan sarki, a nan za a yi kiɗa. Na Lako zai ma miƙe tsaye a kan baƙar jakan nan.
Ya tashi tsaye.
Yana busa. Zai hangi manyan bayi in za su kaga sun fito. Manyan bayan sarki, za a ga Shamaki, za a ga Sallama, za a ga Ɗan Rimi a wajen. To sai ya sauko kuma sai ya je su gaisa da Shamaki, da Ɗan Rimi, da Sallama. A yanda al'adar ta zo fa nake taimaka tarihi nake gaya ma. Haka ake. To in suka gaisa su kuma ce Allah ya kawo mu 10 ga wata, ce Allah ya kawo mu. Madalla, mu ma za mu isar da saƙo wajen mai abin, mai martaba sarki.
Na'am.
Za su gaya masa, to daga nan su yi sama sai ya sake hawo wannan baƙar jaka tasa, mutanensa suna gaba. Ana tafe ana kiɗa. Ana tafe ana kiɗa. Ga tuta a gaba ta 10 ga wata. Ga mai karkiya, ga mai tuta an tafi.
Tutar baƙa ce ita ma?
Gwauro, a'a, fara ce. An tafi kamo gwauro. A tafi ta ƙofar ta gindin asibitin Murtala, ta ƙofar mata, a fito a tafi gidan ma Ahad Ganaba nan ƙofar kudu ta Fage, inda ake sai da kekunan nan.
Na'am.
Daga nan za su gaisa da nan Larabawan nan. A bisa duk yadda so muka ga ana yi. To za su wuce kuma zuwa ƙofar gidan Galadiman Fage.
To a nan ƙofar gidan Galadiman Fage za a je a yi kiɗa, a nan za a je a nemo gwauron ma da za a kama a tun tale-tale tun da ɗin can ma. Gwauron ake samowa.
Ana ake fara kama shi.
Eh, a gwauron ake samuwa a kama.
Yara ake turawa.
Oh, daga ilhama ce irin tasu ta da. Wallahi gwauron ake samu a kama. Ilhama ce, sai ga duk wanda aka kamo ya tabbata kuma gwauron ne. To kuma har ta zo ana hikimar cewa to wane shi za a sa wa gwauro. Da kai ya daɗa samun ci gaba, aka daɗa wayewa. To aka sa wannan gwauro, Galadiman Fage na wannan lokaci yakan fito ya ce to na Lako, zan fanshi wannan gwauron. Kuma ni na ɗau alƙawarin Allah da za a yi masa aure.
Na'am.
To duk da haka na Lako baya sakin gwauron nan.
Sai ya yi wasa da shi.
Shi zai taho da shi yana wasa tun daga fage, ta cikin fagen ya fito ta kasuwar Ƙofar Wambai, ta cikin Ƙofar Wamban, ta nan Dukawa, ta Zangon Bare-bari, ta gindin kasuwar Kurmi. A fito a sake tahowa ta Kwanar Goda. Sannan na Lako sai ya koma gida da wannan gwauron tukunna yake sakinsa. To ka ji yanda hawan 10 ga wata yake na Ramalana. Shi ne ake ce masa hawan 10 ga wata, hawan fidda tuta, hawan kamo gwauro.
To akwai tashe da ake yi wa mai martaba sarki.
Eh.
Shin ya batun tashen mai martaba? Shi a yaushe ake gudanar da tashe wanda ake zuwa ake yi wa sarki?
Na'am.
Yaushe na Lako yake yi wa sarki tashe?
Akwai ranar da ake zuwa ake yi wa shi mai martaba sarki, sai an yi sauka a gidan sarki ranar Saba'a. To ranar da aka ce ma jajiberin tsamiya shine azumi 28. To a ranar nan ba filin kowa ba ne, filin na Lako ne. Rana ake zuwa a yi wa mai martaba barka da shan ruwa, a yi masa nasa tashen na musamman a wannan rana. Kaga can an yi saukar karatu, ba zancen a yi jira.
Ba tafsiri.
Ba tafsiri, an idar. Nan kuma ba zancen ganin wata. To an azumi ya kai 29, ai ana cikin larurar zancen ko za a ga wata.
Ko za a ga wata.
Yauwa, to shi yasa ake zuwa ranar 28.
Ranar na Lako ce.
Ranar na Lako ce.
Sarki na Lako.
Yauwa, ranar yake zuwa yi wa mai martaba nasa tashen. A nan za a kama masa gwauro, a yi taso a yi al'ada ya gani. Ya taso, in an shiga a fito da sa, a ba gwauro, a ba na Lako da mutanensa. Ta sarki ce.
Na'am.
To ka ji ranar da ake wa sarki nasa.
To yaushe rabon da yi wa sarki tashe? Wacan shekara an yi?
An yi. Ai shi sarki duk shekara ana yi masa tashe. Duk da wannan hane-hanen da ake da abun nan ɗin da ake yi duk daman ai duk shekara.
Shi sarki sai an yi.
ai Nasa daban ne. Ai ba zuwa za ka je gidan sarki ne ba ka je kai wa mai abu ba abinsa. Ai dole sai an je an yi masa nasa. Duk shekara daman ai 28 ake zuwa a yi masa nasa. Ko ba a yi komai ba, to shi nasa nan yana nan sai an je an masa.
Shi al'adar yi wa sarki tashe ba a taɓa tsallakewa ba kenan?
Ba a tsallakewa.
Shekara 30 da kai, duk shekara sai da ka je kai wa sarki tashe?
Ƙwarai kuwa. Kaga duk shekara, shekara ɗaya ce ma in ce aka tashi kafin mu zo. Wani abu ya ɗan tsai da mu kafin mu zo, shi kuma da yake tun da rana ce ba ta karatu ba kuma an zauna ɗan fadancin dare an yi an tashi. Muna zuwa aka ce sarki ya tashi, amma duk da haka yadda muka zo muka yi a ran jajibere.
Lokacin wane sarki ne?
A lokacin Sarki Ado ne. Lokacin Sarki Ado ne. Dole sai da muka zo muka yi ran jajibere. Shi ma Sarki Sunusi na biyu, shi ma akwai lokacin da muka zo. Ko tashi aka yi ne? Shi ma tashin aka yi. Amma shi ma mun dawo kuma kashe gari mun zo mun masa.
Lokacin da ake duban shirin duban watan sallah.
Ana shirin duban watan sallah, ƙwarai kuwa. Mun dawo mun masa. To a ce an wa wasu ma kuma bai abu ba a je an masa ba.
Wane mutum?
Yauwa.
To muna godiya da kasancewa da mu a wannan shiri na musamman. Kun ji mu da Malam Auwalu Sani, Sarki na Lako, ko kuma ka ce Sarkin Goron Kano. Kun ji fasaha iri-iri da abin da ya shafi al'ada da ma kuma tarihi da muka taɓa da abin da ya shafi kayan da Sarki na Lako yake sanyawa, wato Sarkin Goron Kano. Muna godiya matuƙa da wannan lokaci da aka bamu domin tattaunawa kan wannan muhimmin.
Tashen na Lako. Muna godiya, Malam Auwalu Sani, Sarki na Lako.
To, masha Allah, malalla.
To, a madadin kowa da kowa a sashen shirye-shirye na Premier Radio na Garna kowa da kuma waɗanda suka dafa wurin kammaluwar shirin. Suna na Karibullahi Abdulhamid na Madobi, nake fatan za mu kasance lafiya daga nan Premier Radio kan mita 200.7 a zangon FM. Za mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok, har ma da YouTube domin ku kalli wannan shiri ta bidiyo. Da wannan nake fatan za mu kasance lafiya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.